Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Gwamnatin Najeriya ta kama sannan ta gurfanar da Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar 'yan aware ta IPOB da ke son ɓallewa daga ƙasar, a gaban kotu. Shagulgula kenan yayin da dakaran 'yan tawaye a yankin Tigray na Ethiopia kuma suka sake ƙwace iko da birnin Mekele. Rashin daidaito wajen rarraba rigakafi wani babban al'amari ne a yaƙi da annobar corona. Amma shin ƙasashen Afirka za su iya samar da nasu rigakafin kuwa? Babbar kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin Najeriya, ta sanya ranar 26 ga watan gobe a matsayin ranar da za a ci gaba da yi wa madukun 'yan aware na IPOB Nnamdi Kanu shari'a. Wannan na zuwa ne bayan sanar da kama shi da kuma gurfanar da shi da gwamnatin Najeriya ta yi a gaban kotu ɗazu da rana. Tun a shekara ta 2019 ne dai kotun ta ayyana Nnamdi Kanu a matsayin wanda take nema bayan da ya tsallake belinsa da ta bayar a shekarar 2017. Ga Yusuf Ibrahim ya kasai da ƙarin bayani daga Abuja.
A wannan kotun ne, babbar kotun tarayya kenan, hukumomin Najeriya suka ce sun gurfanar da Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar IPOB, bayan kama shi da aka a ranar Lahadi kuma aka dawo da shi Najeriya. Ana tuhumar sa ne da cin amanar ƙasa da ingiza mutane da kuma yin amfani da kafofin watsa labarai har da suka hada da na talabijin da rediyo da kuma na intanet wajen tunzura jama'a wajen kan kyamar Najeriya da kuma wato cin amanar ƙasa. Sai dai lokaci gaba bayan da shi babban lauya na gwamnatin Najeriya, wato Attorney General kenan kuma ministan shari'a na Najeriya, ya yi wa manema labarai bayanin cewa an kama shi kuma za yan jarida za su zo su gan shi a wannan kotun. Yayin da yan jarida suka zo, ba a bar su sun shiga cikin wato harabar kotun ba, wato kotun mai lamba 2 kenan. Amma muna tsaya bakin wajen, an buɗe ƙofar kaɗan, muka ga wani mutum da sanye da bakar riga da bakin wando, sannan an rufe masa fuskarsa, an rufe kamar irin dan buhu ɗin da ake sawa akai a rufe fuskar mutum, an riko shi, amma ana buɗewa kuma sai aka rufe. Mun jira, mun jira muga ko za a fito da shi ta wannan hanya, amma dai ba a fito da shi ba. Don haka babu wanda zai ce ya ga fuskarsa a cikin yan jarida da muka zo, babu wanda ya ga fuskarsa ƙuru-ƙuru ya ga cewa shi wannan Nnamdi Kanu ne. Amma dai su kuma Najeriya sun ce an kama shi kuma an dawo da shi Najeriya, kuma za a ci gaba da yi masa shari'a a ita wannan kotu. Yusuf Ibrahim ya kasai, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. 'Yan tawaye a yankin Tigray na arewacin Ethiopia kuma sun ce suke da cikakken iko da babban birnin yankin na Mekele bayan da suka ƙwace birnin daga sojojin gwamnatin tarayya. Jama'a Mekele dai na shagulgulan ƙwace garin wanda sojojin gwamnati da ƙawayensu ke riƙe da shi tsawon watanni 8 bayan da suka kori jam'iyyar da ke mulkin yankin ta TPLF. 'Yan tawaye sun ce za su shiga yankin Amhara na ƙasar da kuma makwabciyar ƙasar Eritrea domin bin waɗanda suka bayyana a matsayin sojojin abokan gaba. Gwamnatin ƙasar dai bata kai ga tabbatar da wannan labari ba, amma birnin Addis Ababa ya ayyana wata tsagaita wuta ta gaba gadi. Ga alamu kuma 'yan tawayen sun yi watsi da batun tsagaita wutar. Mai magana da yawun ƙungiyar da ke fafutukar 'yantar da al'ummun yankin na Tigray ya yi kira ga hukumomin ƙasashen duniya da su kai wa yankin tallafi nan take. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi gargaɗin cewa akwai mutum fiye da miliyan 5 da ke buƙatar tallafin abinci a yankin, kuma mutum 350,000 na fuskantar yunwa. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da Firayim Ministan Ethiopian Abiy Ahmed, kuma yana fatan za a kawo ƙarshen rikicin ba tare da ɓata lokaci ba. Wakilin BBC Kalkidan Yibeltal, wanda yanzu haka yake birnin Addis Ababa, na bin diddigin abubuwan da ke faruwa a baya-bayan nan a Makelan.
This is indeed a dramatic turn of events. The government
Hakika wannan wani gagarumin sauyi ne. Gwamnatin Ethiopia da ta sha yin watsi da kira-kirayen tsagaita wuta da kawo ƙarshen faɗan. Sai dai yanzu haka kwatsam ta yi gaban kanta wajen bayyana shirin tsagaita wuta a Tigray. Hakika wannan wani labari ne mai daɗin ji ga ƙungiyoyin agaji da ƙasashen duniya waɗanda suka yi gargaɗi game da yiwuwar ɓarkewar yunwa a yankin. Dubun dubatar jama'a na matuƙar buƙatar agaji, kuma yaƙin da ake yi ya sa da dama daga cikinsu ba sa iya samun agajin.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
An yanke wa tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma hukuncin ɗorin watanni 15 a gidan yari saboda raina kotu. Hakan ya biyo bin kin bayyana da ya a gaban wata hukumar binciken yaƙi da cin hanci da rashawa da ya a watan Fabrairu. Mr. Zuma ya zargin cewa hukumar na nuna son kai, sannan ya musanta hannu a badakalar harkokin kuɗi da ake zargin sa. Ministan harkokin wajen Isra'ila wato Yair Lapid ya soma wata ziyara kwanaki 2 zuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Wannan ita ce ziyara ta farko a hukumance da wani ministan ƙasar Isra'ila ya kai tun lokacin da ƙasashen biyu suka kawo ƙarshen rikicin diflomasiyyar da suka shafe wato shekaru suna yi a bara. Mr. Lapid zai buɗe ofishin jakadancin Isra'ila a Abu Dhabi da kuma wani ƙaramin ofishin jakadanci a Dubai. To an yi allurar rigakafin cutar corona kusan biliyan 2 da miliyan 500 a duniya, cikinsu kuma waɗanda aka yi wa al'umman Afirka da Asiya da Latin Amurka ba su kai kashi 1 ba. Wannan rashin daidaiton ne yasa ƙasashen Afirka ta Kudu da India suka nemi a cire haƙƙin mallakar fasahar samar da alluran domin a ƙara samar da su. Amma ko da wannan, shin Afirka za ta iya samar da rigakafi kuwa? Ga Zaharaddin Lawal da rahotonsa.
A taron ƙungiyar G7 na Burtaniya, shugabannin duniya sun yi alkawarin allurai biliyan 1 na cutar corona ga ƙasashe matalauta a wani ƙoƙari na shawo kan cutar, yayin da aka yi marhaban da matakin kamar yadda kiyasin Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce. Duk da haka, adadin na biliyan 1 ya yi kaɗan. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na ta ƙoƙarin ganin an samu daidaiton samar da alluran musamman Afirka.
Ba za mu iya ci gaba da jira a layi ba don samun alluran rigakafin corona da ka iya ceto rayuka.
Kashi 20 cikin 100 na jama'ar duniya ne aka yi wa akalla zagayen farko na allurar. To amma idan aka kwatanta da ƙasashen da suka ci gaba, ƙasa da kashi 1 cikin 100 na al'ummar Afirka da ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi a Asiya da Latin Amurka ne aka yi wa allurar. Rashin daidaiton ya fito ƙarara. Don baiwa ƙarin mutane damar samun allurar rigakafi, Afirka ta Kudu da India sun ba da shawarar janye haƙƙin mallakar fasaha. Ga alama matakin ya samu karɓuwa bayan samun goyon bayan Amurka. To amma ko da an amince da janye haƙƙin mallakar, Afirka za ta iya yin waɗannan allurai da yawan gaske? Ƙasashen Afirka biyar ne kawai suke da wani ɗan ƙarfin yin alluran, kuma babu ɗaya daga cikinsu da ke iya haɗa alluran rigakafin corona daga tushe. Ƙwararru sun yi amanna cewar janye haƙƙin mallakar fasaha kaɗai ba zai warware ƙarancin magani a nahiyar ba.
Patents is only one step in that process.
Haƙƙin mallakar fasaha mataki ɗaya ne kawai a aikin. Kana buƙatar fasaha, kana buƙatar kayan aiki da ma'aikata. Saboda babu amfanin ka kasance da 'yanci ko damar mallakar fasaha kuma baka da fasahar ko abin da muke kira sanin makamar aiki, fasahar haɗa abu a kamfani, ana buƙatar samun dukkan waɗannan abubuwa.
To be in place.
Masu fafutuka sun yi marhaban da shawarar janye haƙƙin mallakar, sun ce ita ce kawai hanyar da ƙasashe matalauta za su iya samun allurar rigakafin.
We can't.
Ba za mu yi ta jira na watanni domin daidaitawa. Matakin na buƙatar zama na gaskiya. Ƙungiyoyin farar hula na buƙatar a dama da su wajen shawarwarin. Bai kamata a bar buƙatun kamfanonin haɗa magunguna da kuma ƙungiyoyin kamun ƙafa da ake ɗaukar nauyinsu sosai a tattaunawa, ba kuma za a shashantar da shi ba.
A wata ganawa kwanan nan da shugaban Faransa Emmanuel Macron, shugaba Ramaphosa ya bayyana goyon bayansa ƙarara kan cire 'yancin mallakar fasahar.
Haɗa alluran a gida wani muhimmin mataki ne da Afirka za ta kai ga dogara da kanta, sannan zai taimaka mana mu cimma burinmu na ci gaba.
An soma tattaunawa a hukumance kan ɗauke haƙƙin mallakar a Ƙungiyar Kasuwanci ta Duniya a taron babban kwamitin gudanarwarta na gaba cikin watan Yuli.
To Ingila ta kai wasan kusa da na ƙarshe bayan da ta doke Jamus da ci 2-0 a wasan zagaye na biyu a gasar cin kofin nahiyar Turai. Raheem Sterling da kuma Harry Kane ne suka ci wa Ingilan ƙwallayen biyun daga ƙarshe. Wannan ita ce nasarar da Ingila ta samu akan Jamus a karon farko a wata babbar gasa tun wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya a shekarar 1966. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.